Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Bai San Jini Ba, kashi na 9. Ci gaban Indo a Birni wanda marubuciya Ummu Nasma ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Aisha Indo, na tara ku a nan ne ba don komai ba sanda na ji ra'ayinki da farko. Da farko na yanke hukunci kai tsaye ba tare da bincike ba, sai daga baya nake jin wata magana. Ina so ki sanar da ni wa kike so tsakanin Mustapha da ɗan uwansa Habib. Dukansu su ukun zuciyar gabansu ne ke buga saboda sun fiyar da kanta. Indo ta yi ƙasa ta kasa magana. Sai su kuwa ga baki ɗaya ita kawai suke mayarwa da hankalinsu don jin me za ta fito daga bakinta. Momi kuwa wani shomin murmushi ta yi tana jiran Indo ta ce ba ta son su. Ganin Indo ba ta da niyyar magana ya sa Daɗi ya ce, "Please Aisha, kar ki ji tsoro, ki gaya min wa kike so, kar ki ɓoye min komai." Indo ta rasa ya za ta yi domin kuwa har ga Allah Mustapha shine muradin zuciyarta, Habib kuma shine zaɓinta. Daure zuciyarta ta yi kanta na ƙasa ba tare da ta ɗago ba ta amsa wa Daɗi da cewa, "Yaya Habib shine zaɓi na Daɗi, shine wanda nake so, babu soyayya tsakanina da Yaya Mustapha." Ajiyar zuciya mai nauyi Habib ya sauke yana gode wa Ubangijinsa da ya tseratar da zuciyarsa. Wani ɓangare daga cikin zuciyarsa ta ce masa, "To shi kuma ɗan uwan naka fa, kana tunanin ka masa adalci kuwa? Shin wani hali za ka jefa shi ciki?" Ɗaya zuciyar kuwa ce masa tai, "Ina ruwanka da halin da zai shiga? Komai ya same shi ai shi ne ya ji a kansa. Ba shi ne mai wulaƙanta mata ba, ganan matarsa ta cikin gida ma ya kasa riƙe ta, kullum yana cikin walagigi da rayuwarta. Kar ka yi sake ka bar masa Indo ya zo yana wulaƙanta ta kamar yadda yake yi wa Rauda. Kai ne ya kamata ka aure ta domin za ka fi kowa riƙe ta bisa amana da gaskiya. Idan ka lura ma ai kai ne kake mata son gaskiya." Da wannan huɗubar ma zuciyar Habib ta yarda tare da sakin murmushin farin ciki na samun Indo. Mustapha kuwa wani irin buga zuciyarsa ta jiri ne da ya ji yana ɗibarsa domin kuwa gabaki ɗaya ɗakin juya masa yake, idanunsa sun kaɗa sun koma kamar gauta. Wani irin tsanar Habib ne ya sa cikin zuciyarsa yayin da zuciyar tasa ta yi masa nauyi tsabar baƙin ciki. Gagara magana yayi yayin da yake bin Indo da wani irin mugun kallo, ita kuwa kanta sunkuye yake ta ƙi ɗago shi domin kuwa ita kaɗai ta san abin da take ji a cikin zuciyarta. Gani take kamar bata yi wa kanta adalci ba, sai dai babu yanda za ta yi. Auren Habib shine kawai mafita a gare ta. Wani irin zabura momi ta tana karewa Indo kallon tsana domin kuwa ta sha mamaki, yarinyar da ta sa mata magani a cikin abinci kuma tana kallo ta ci abincin, sannan kuma yanzu ta furta da bakinta tana son Habib a madadin cewa ba ta son shi, sai tana son sa ne ya fito daga bakinta. To wani irin magani bokan nan ya ba mu? Tabbas wannan yarinyar mayya ce, dole sai na tashi na tsaya domin kuwa ba zan taɓa yadda na haɗa zuri'a da ke ba. Shiru ta yi bata ce musu komai ba domin kuwa ita ta san ba za ta taɓa yadda wannan auren ya kullu ba, kuma ba za ta sake faɗa da faɗa da mijinta ba. Dadi kuwa murmushi ya tare da furta cewa, "Alhamdulillah, hakan ya yi kyau. Mustapha da Habib ai duk ɗaya ne, babu bare, kuma daman buri na kenan ki zaɓi mijin da kike so da kanki. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Habib, kai ne wanda Aisha ta zaɓa a matsayin mijin aurenta, sai ka yi ƙoƙari wajen ganin ka kyautata wa rayuwarta. Insha Allah nan da wata 5 masu zuwa za a tada maganar auren, kafin nan kaga sun sami hutun makaranta, sai ta je ta duba iyayenta.
Murmushi Habib ya tare da cewa, "Shikenan Daddy, Allah ya nuna mana lokacin. Na gode sosai Daddy da wannan damar da ka bamu domin ganin ka ba kowa haƙƙinsa. Allah ya saka da alkhairi." Da amin Daddy ya amsa kafin ya maida dubansa ga Mustapha da kansa ke sunkuye, bai ce masa ƙala ba sai zugin da yake ji cikin zuciyarsa kafin Daddy ya ce, "Muhammad Mustapha, da farko na yanke hukunci bisa rashin sani, sai kuma daga baya na ji cewa Aisha ba kai take so ba, ɗan uwanka take so. Hakan ne yasa na yanke shawarar tambayar ta da bakinta na ji waye zaɓinta. To ka dai ji da bakinta ta furta cewa Habib take so ba kai ba, ni kuma ba zan mata auren dole ba. Shi yasa na bata wanda take so. A tunanina da kai da Habib duk ɗaya ne, kuma za ka yi haƙuri ka bar masa ita duk soyayyar da kake mata domin ganin farin cikin ɗan uwanka. Ka yi haƙuri, kar ka saka damuwa cikin zuciyarka, domin na fahimci akwai soyayyar ta cikin zuciyarka." Sai yanzu ya ɗago kansa ya duba Habib, sannan ya mai da dubansa ga Indo wanda ya yi daidai da ɗago nata idanun. Suka haɗa ido da sauri ta mai da kanta ƙasa cikin tsoro da tsinkewar zuciya, domin kuwa idanunsa sun ba ta tsoro. Cije leɓɓansa ya sannan ya ɗaga idanunsa da suka koma ja ya fara magana cikin dakiyar zuciya. "Yaudarar ɗan uwa, cutarwar zaluncin ɗan uwa, yau duk na gansu a kan ɗan uwan da ban taɓa tunanin zan same shi a gare shi ba. Kamar yadda ka ce na yi haƙuri, ba zan iya haƙura da ita ba, kuma ba zan yi jayayya da hukuncinka ba. Ni mai biyayya ne a gare ka Daddy, ina musu fatan alkhairi, ina kuma matuƙar godiyar cutarwar ɗan uwana, ita kuma ba ni kaɗai ta zalunta ba da zuciyarta, domin na tabbata har gobe ni ne a cikin zuciyarta. Shatu, ki sani zan kasance da soyayyarki har ƙarshen rayuwata, sannan kuma ki sani cewa duk abin da ya faru da ni ke ce sanadiyyar shigata, idan kuma na mutu a halin da kika sani cewa ke ce ajalina. Duk yawan tarin zunuban laifina gare ki, ban cancanci wannan hukuncin gare ki ba. Tabbas kin yanke hukunci cikin gaggawa, da na sani yana gabanki. Allah gwanda ki zaɓi zaman lafiya da zaɓin ƙwaƙwalwarki, domin ba ta zuciyarki ba ce." Ya ƙarasa magana cikin rawan murya, kuka yana neman ƙwace masa. Miƙewa ya tsaye nufi hanyar barin falon da sauri. Habib ya miƙe tare da dakatar da Mustapha da fitar da zai yi ta hanyar cewa, "Me kake nufi da maganganunka? Kana nufin na cutar da kai ko kuwa kana nufin bana ƙaunar ka?" Murmushin baƙin ciki Mustapha ya yi jin tambayoyin Habib kafin ya maida nasa masa amsa ba tare da ya juyo ba ya dube shi. "Duk yadda zuciyarka ta fassara maka maganganun haka ne Mr. Loba, so bai san jini ba, so ba shi da hankali. Ba zan manta da waɗannan maganganun naka ba. Kullum suna min amsa kowa cikin kunnuwana. Idan har shi so bai san jini ba, to lallai kuwa dole ya kasance alaƙa ta jini ta yanke a tsakanin waɗannan 'yan uwan. A yanzu na yanke alaƙa tsakanina da kai, bani da wani ɗan uwa mai suna Habib. Na ɗauka ni kaɗai aka haife ni ba mu biyu ba." Yana gama faɗin haka ya fice cikin sauri domin kuwa baya son sake jin muryar kowa cikin falon. Daddy da ke ƙoƙarin masa magana bai samu damar masa ba sakamakon ficewa da ya yi. Duban Habib Daddy ya ce, "Kar ka damu Habib, ran shi ne ya ɓaci shi yasa yake wannan maganganun. Amma na tabbata zai sauko, ku bar shi ya wuce kafin ku ƙara tunkararsa." Shiru Habib ya yi zuciyarsa cike da jin zafin maganganun ɗan uwan nasa. Ta yaya Mustapha zai ce baya son sa bayan duk duniya babu wanda yake so sama da shi? Me ɗan uwana zaka min ya kana ɗan uwana zaka min kallon mayaudari? Duban Daddy ya ce. "Shikenan Daddy, Allah ya sa ya sauka da wuri, bana son ganin yana fushi da ni. Bani da ɗan uwan da ya fi shi, amma ya canja alaƙar da ke tsakaninmu da wata manufa wanda sam babu shi a cikin zuciyata. Allah ya sa Mustapha ya fahimce ni Daddy, bani da niyyar cutar da rayuwarsa. Ɗan uwana ne fa. Daddy, ta ya zan so kwanciyar hankalinsa, mutumin da muka kwanta ciki ɗaya da shi, ta ya zan cutar da shi? Daddy, me yasa zai guje ni akan mace? Daddy, hakan yana nufin cewa daman can babu soyayyar da shakuwa mai ƙarfi tsakaninmu? Ka bani amsa Daddy, na fara shiga cikin duhu." Tsaki Momi ta ja tare da tashi ta haura tana taɓa baki, harara ta sauke wa Habib sannan ta wuce. Kallo kawai Daddy ya bi ta da shi kafin ya dawo da kallonsa kansa Habib. Ya umarci Indo da ta koma bedroom ɗinta ta yi alwala domin kuwa an fara kiran sallah.
Kai ma Habib, je ka yi alwala ka tafi, ka bar maganar, zai sauko da kansa, ransa ne ya ɓaci. Waɗannan tambayoyin duka ajiye su a gefe. Ajiyar zuciya Habib ya sauke sannan ya miƙe ya fita, ita ma Indo ta haura sama. Shi ma Daddy tashi yayi ya je ɗauro alwalar ya fice zuwa masallaci. Momi tana shiga bedroom ɗinta layin mami ta kira, cikin tashin hankali take cewa, "Wane irin magani bokan nan ya ba mu ne kam? Na fa bata maganin nan da idona kuma na ganta ta ci, sannan yanzu ta fara furta cewa, ta ƙara furta cewa Habib take so, bayan kuma shi malam ya ce da bakinta za ta furta cewa ba ta son ‘ya'yana. Ni fa Turai hankali na a tashe yake, domin kuwa ba zan taɓa lamunta ɗana ya auri wannan fitsararriyar yarinyar ba." Daga can mami ta yi murmushin mugunta tana yi wa momi kallon wawiya mara lissafi kafin ta ce mata, "Haba Hajiya Aisha, kike gaggawa ne kam? Shi kenan daga baki magani sai a ce miki zai yi amfani lokaci ɗaya? Ina kika taɓa ganin an yi haka? Kin ga malama, ki kwantar da hankalinki, komai sannan ake bin sa. A hankali za mu kamo bakin zaren har mu tsinka shi. Don haka kwantar da hankalinki, yanzu ma zan ƙara kiran malam. Na masa bayani na ji mai ya kamata a yi." Ajiyar zuciya momi ta sauke tare da cewa, "Yauwa, kira shi dai, gaskiya hankalina zai fi kwanciya, don wallahi bana ƙaunar yarinyar nan, ni ko nawa ne zan bashi muddin zan samu biyan buƙata." Murmushi sosai mami ta ce, "Gaskiya kam ya kamata ki ƙara masa kuɗi fiye da wanda kika bashi a baya don mu samu shi ma ya ƙara dagewa mu samu biyan buƙata mu da wuri. Kin san dai yanzu irin wannan harkar ta koma sai ana sakewa malam kuɗi sannan suka suman su ma za su yi aiki da kyau, komai ya koma sai da kuɗi." "Kar ki damu ƙawata, in dai kuɗi ne ke ma aikin san bani da matsalar su, ko nawa ne zan iya kashewa muddin za a raba ni da wannan raƙaiɗin shegiyar ƙaya mai suka. Ni fa ta dame ni da suka, buƙata ta kawai na yaye ta na huta, ban da damuwa da kuɗi ko nawa zan iya kashewa domin kuwa akwai su." Wannan karin dariya sosai mami ta yi kafin ta ce, "Ai kuwa ki kwantar da hankalinki, za ki yage ta ko da kuwa da naman jikinki ne, dole sai ta bar gangarki ko da kuwa ba ta bar gidanki ba." Murmushi momi ta yi domin kuwa ba ta fahimci mami Hausa da ta mata ba. Ita nufin mami ma ko da naman jikinta ne shine ko da ɗanta zai aure ta ya fitar mata da ita daga cikin gidan zuwa gidansa, ce hakan take nufi. Ta ce, "Da kuwa kin taimaka min wallahi, yanzu ku yi magana da shi, duk abin da ake buƙata ki min magana, zan turo miki ta akawun, kar ki damu da yawan kuɗi, ko nawa ne zan iya biya. Shikenan baki da matsala, sai kin ji ni zuwa gobe." Ta ce, "Allah ya kai mu." Momi ta ce kafin ta kashe wayar ta ajiye kan bed ɗin ta shiga toilet domin ta ɗauro alwala. Alamar Rauda kuwa sosai cikin jikinta ya fito, ga wani ƙiba da ta yi yanzu, laulayin ma da sauƙi ya sassauta mata. Zaune take ta sa ayaba gaba tana ci, ya shigo cikin fushi, ko sallama bai yi ba ya shige bedroom ɗinsa. Kallo kawai Rauda ta bi shi da shi cikin mamaki, domin kuwa rabon da ya shigo cikin wannan yanayin har ta manta. Bata gama dawowa daga tunaninta ba sai kuma ta gan shi ya fito riƙe da ke hannunsa ya fice, still ba tare da ya kalle ta ba. Tashi ta yi ta ɗaga labulen windon tana leƙen shi ta mota, ya shiga ya ja da ƙarfi ya fice daga cikin gidan. Sakin labulen Rauda ta yi tana tunanin ko me aka masa, zama ta yi ta ci gaba da cin ayabarta domin kuwa ta san halinsa sarai zai iya wannan fashin ma ba tare da an masa wani laifi ba. Shi kuwa Mustapha gudu kawai yake a titi ba tare da ya san inda za shi ba, maganar zuci yake yi shi ɗaya. Wai yau ni Habib zai wulaƙanta ni, Habib yake shirin kwancewa numfashina. Ƙwacewa numfashina daga jikina, wani irin laifi na masa haka da zai min hukunci mai muni irin wannan? Ko a mafarki ban taɓa tunanin haka daga gare shi ba. Jin ƙarar haɗuwar motarsu ne ya sa shi saurin dawowa daga tunaninsa yana ƙoƙarin riƙe sitiyarin motar. Da ƙyar ya samu ya taka birki ya tsaya yana dafe kansa tare da ambaton Ubangiji. Shi kuwa Barista Kamal cikin masifa ya fito daga motar yana ƙoƙarin zagin Mustapha, sai dai me, yana sako kansa suka yi ido da Mustapha dafe da kansa yana sauke ajiyar zuciya. Nuna shi da hannu Kamal ya ce, Barista Mustapha, kai ne kake wannan gudun haka bisa titi, ko ka san wannan wasa da rayuwarka kake yi? Ajiyar zuciya Mustapha ya sauke tare da ɗago idanunsa da suka koma ja da ƙyar cikin nauyin murya ya ce, "Sorry Barista Kamal, na maka asara a motarka. Ni kaina ban san wani irin tuƙi nake ba, gabaki ɗaya na bana cikin tunanina, ban ma san inda zani ba, kawai tafiyar nake, sorry." Cikin mamaki Barista Kamal ya ce masa, "Baka san inda zaka ba kuma, lafiya kuwa kake Barista Mustapha? Na ga alamar kamar baka cikin natsuwarka. Kaga bari na ja mota ta mu wuce Amada Club. Ma ƙarasa maganar a can." Cike da mamaki Mustapha ya tambayi Kamal, "Club kuma barista, me zai kai ka club kuma?" Murmushi Kamal ya yi tare da cewa, "Kaga Barista Mustapha, babu lokacin tambaya yanzu, mu je kawai tunda kaga kai ma ba wai wajen zuwa kake da shi ba." Kada kansa kawai Mustapha ya sannan suka ja motar suka nufi kulob ɗin. Ko da suka yi fakin shiga suka yi cikin kulob ɗin, babu abin da ake yi sai kake ji sai sautin kiɗa da ke tashi. Mata ne 'yan bariki birjik cikin kulob ɗin, ga baki ɗayansu babu wani mai suturar arziki a jikinsa. Waje suka samu suka zauna bisa kujerun da ke zagaye cikin kulob ɗin, yayin da maza da matan da ke wajen suke sheƙe ayarsu ta tsiya. Shi dai Mustapha zama ya yi tare da jingina kansa yana sauraron kiɗan da ke tashi a wajen, zuciyarsa kuma har yanzu ba ta daina suya ba. Wasu 'yan mata biyu da ke tsaye gefe, daga su sai wando tirikwata da wata 'yar ƙaramar vest, ɗaya ce ta zuba Mustapha ido tana jin wani irin feeling a kansa, ita fa gayen ya mata domin kuwa ya yi bala'in haɗuwa. Magana suke ƙasa-ƙasa ita da ɗayar wadda ba za ka ji abin da suke cewa ba. Still wata ce ta taho cikin sauri ta faɗa jikin Kamal tare da kai masa kiss a kumatunta. Wani irin kallon takaici Mustapha ya bi ta da shi tare da rantsa idonsa yana tir da halinta. Kamal kuwa ƙara ƙanƙame ta yayi a jikinsa kafin ya dubi Mustapha ya ce, "Barista, me ke faruwa ne? Me ya fito da kai daga gida cikin fushi?" Taɓa bakinsa yana ƙare musu kallo daga shiyar yarinyar kafin ya yi magana yana nuna yarinyar da yatsa. "A gaban wannan abar kake cewa na faɗa maka damuwata? A gaban wannan renon barikin? Ba dai ni ba." Murmushi Kamal ya sanin halin Mustapha sarai, ya san idan ya ja da yawa ma zai iya kaiwa wannan yarinyar mari. Ita kuwa ranta idan ya yi dubu ya ɓaci, domin kuwa babu wanda ya taɓa shigowa cikin kulob ɗin ya zage ta sai shi. Kamal duban ta ya ce, "Sorry Safiya, jiki idan mun gama zan neme ki." Cikin ɓacin rai ta ce, "But amma." Dakatar da ita Mustapha ya cikin tsawa wanda har sai da hankalin mutane ya da kansu. "Get out, wuce ki ba mu waje ballagaza cikon lissafi. Ko kunya ba kya ji, kina mace mai daraja ki zubar da rayuwarki kina rayuwar bariki. Kin zo wani da ke kin dafe jikinsa kamar wanda kika samu jikin mijinki. Ki gyara rayuwarki domin ki sama kanki ƙarshe mai kyau." Iya ɓacin rai wannan baiwar Allah ta ji shi, domin kuwa gani take ya mata mugun wulaƙanci, ya tozarta ta cikin mutane, ita kuwa ta yi alwashin cewa sai ta rama abin da ya mata. Juyawa ta cikin ɓacin rai ta bar wajen yayin da sauran matan wajen suka sheƙe mata da dariya. Shi kan shi Kamal bai ji daɗin abin da Mustapha ya yi mata cikin mutane ba. Wannan shi ake kira bariki, gidan da babu kunya a cikinsa. Kamal juyowa Kamal ya tare da cewa, "Baka kyauta barista, ka tsinka ta cikin mutane." Murmushin takaici Mustapha ya kafin ya ce, "Ka bar wannan maganar, mu yi abin da ya kawo ni." "Ok, na sauraron ka, oya tell me, maza tell me." Ajiyar zuciya Mustapha ya sauke tare da duban Kamal ya fara zayyano masa abubuwan da suke faruwa kafin ya ƙarasa maganar da cewa, "Ban taɓa tunanin cewa Habib zai min haka ba, zuciyata ɗaya na ɗauke shi, amma abin takaicin ɗan uwana na jini wanda muka kwanta ciki ɗaya, muka girma tare, muka rayu tare, wai shi yanzu yake ƙoƙarin raba ni da farin ciki na. Ƙarin abin takaicin ma wai Daddy ya biye musu. Kamal, kana tunanin cewa sun min adalci kuwa?" Ajiyar zuciya Kamal ya sauke yana duban Mustapha kafin ya ce, "Shege so. So mai haɗa faɗa tsakanin aminta. Yanzu kai Barista Mustapha, menene abin mamaki a nan? In dai so ne zai yi fiye da haka. Kar ka manta shi so bai san jini ba, yana haɗa ɗa da uba ma faɗa. Wannan kaɗan ne daga cikin aikin soyayya.
Yana raba aminta. Ni ana wa tunanin kar ka wani zargi ɗan uwanka, kawai ka rabu da su su je su karata, ba dai mace bace ƙwaya ɗaya tak. Barista, shiga gari za ka samu. Idan ka shiga gari za ka samu goman ta waɗanda suka fi ta ma kyau, musamman kai da kake juya naira ta kuma taka ta. Na tabbata mata har wawarka sai sun yi, saboda yanzu harka ta mai naira ake yin ta. Ka manta da ita, ka cire ta cikin rayuwarka. Idan ma zuciyarka za ta dame ka da tunaninta, ka neme ni, ina da maganin wannan damuwar. Akwai barasa da kuma ƙwayoyi, na tabbata za su rage maka matsala, za ma su yaye maka ita gabaki ɗaya. Wani irin kallon mahaukaci Mustapha yake bin Kamal da shi, wai ya manta da shatinsa, wai ya manta da shatinsa. Lallai Kamal ya cika cikakken mahaukaci. Dubansa ya kafin ya ce, "Na gaji, na gaji da jin wannan kalmar so bai san jini ba, ba zan taɓa iya manta da ita ba, domin kuwa numfashi na ce ita, da za ka tara min matan duniya duka idona ba zai taɓa kallon wacce ta fi Shatu ba, sai kasa da ita. Sai ƙasa da ita, babu wacce za ta taɓa mai min gurbi ta cikin sarautar zuciyata. Ka daina kira min wannan banzar maganar. Kamal, ina da muguwar sha'awa da jarabar mata, sai dai ko kaɗan bai ɗora min son matan banza ba, ba su kuma taɓa burge ni ba, ba kuma za su taɓa burge ni ba. Kamal, na ga alamar baka da shawara mai mahimmanci da za ka bani, ka ga tafiyata. Murmushi Kamal yana duban agogon hannunsa ya ce, "Ina za ka yanzu? Ƙarfe 2 fa. Ka haƙura kawai sai gobe, yanzu kam dare ya kusa rabawa." Dafa kansa Mustapha yana karewa agogon hannunsa kallo, dole ta sa Mustapha koma ya zauna. Ya san bai isa yanzu ya koma gida cikin daren nan ba. Tashi Kamal ya je ya kama wa Mustapha ɗaki, shi kuma ya ɗakin abokiyar shashancin nasa. Zama Mustapha ya yi bakin gadon ya dafe kansa, wani irin soyayyar Indo na ƙara buga zuciyarsa, ita kawai yake kallo cikin ƙwayar idonsa. Da ya kwanta ma juyi kawai yake yana jin wani irin ɓacin rai na Habib. Duk yanda ya so bacci ya ɗauke shi abin ya ci tura, domin kuwa duk satar bacci ranar ya gagara satar Mustapha, gashi yana son ya yi baccin ko zai sami sassaucin da ke cikin zuciyarsa. Ganin abin ya ƙara damun zuciyarsa na ƙara bugawa ya sa shi fara tunanin ko dai ya kira Kamal ne ko zai samu maganin bacci a wajensa. Turƙa shi, wannan shi ake kira ƙayar baya, wai garin neman ƙiba an tafi neman rama. To wai ya wannan daren zai kasance a wajen Mustapha a cikin kulob ɗin nan? Ku dai ku biyo mu. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.